Ce mata kanwar naƙi. Rikici kuma farko na cacar baki. Fahimta fuska an soko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Algatu malam, barka da yamma. Kuna lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Wajen wani ka zo ne?
Na ah, wajen ka nazo.
To, lafiya ko?
A lafiya lau. Wato abinda na zo in shaida ma shine duk wani shirye-shiryenka da duk waɗansu abubuwan da kake ganin za ka yi da na gyarawa ko na haɗawa, to ka faɗa gobe in Allah ya yarda za ka mutu. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, gobe ne ranar mutuwa kan Allah ya kai mu. Bal la ta taraddad. Gobe iwar haka na zaton an shiga kabari. Saboda haka abin da yake tsakaninka ko tsakaninka da Allah ko da bayansa dai a gyara.
Farko shi ne a matakin farko.
Eh, dan har hada abin da za a haɗa, amma dai gobe iwar haka an shiga an Allah ya
Ya bai je ba.
To, salamu alaikum.
Wai ya aka yi kaje ka daɗe?
Ya haƙuri, na ɗan ga malami na ne, to kuma kawai dai kin ga ba magana daɗewa bace ba. Ni yanzu ma ki haƙuri, wallahi inda za mu je ba fa zan iya zuwa ba.
Farko na cacar baki.
Manya ba za ka iya zuwa ba.
Ya haƙuri, kamawa ta yi. Kin san komai sai ta kama.
Ka je ka ɗauko ni daga gida ka kawo ni nan kuma ka ce min ba za ka iya zuwa ba?
Kin ga mashin ɗin nan a halin da ke ciki yanzu ni kaina ba zan iya jan shi ba, sai dai in tura shi.
Gaskiya ban san irin wannan rayuwar wallahi. Ba na jin daɗin irin wannan. Sai ka maida ni inda ka ɗauko.
Ga wannan, hau, nemi mai taya uku ya mere. Ina cikin wani yanayi ina gaya miki.
A?
Karɓi mana. Ya haƙuri, kada ba ki san abin da yake faruwa ba. Rike nan.
Wallahi ban ji daɗin wannan rayuwar ba, ni wallahi ban san wannan rayuwar.
Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ki gode wa Allah ma ke da ba abin da na ji kika ji ba.
To ba za ka maida ni ba kuma ka wani bani wani 150 ka ce wani mutum ya yi an mashin.
Farko shi ne a matakin farko. Mai sauri shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maƙi.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Sagar.
Okay. So, ya ake ciki da binciken ne?
Sa, har yanzu na gama iya bincike na, ban samu wani mugun hali a game da Lawan ba. Sai dai bincike ya nuna motar da Habibu yake ja ba motarsa ba ce, motar haya ce.
Ka gano wane ne mamallakin motar?
Esa, na gano motar Alhaji Ibrahim Dinawa ne.
Wane ne kuma Alhaji Ibrahim Dinawa?
Sa, Alhaji Ibrahim Dinawa mashahurin ɗan kasuwa ne mai hannun jari a kamfani daban-daban.
A wani ɓangaren kasuwanci ya yi suna?
Sa, ya fara kasuwanci ne daga jiha zuwa jiha. A hakan ne ya yi ƙaurin suna har ya fara kasuwanci daga ƙasa zuwa ƙasa.
Kamar me da me yake sayarwa?
A bincike da ya nuna yana harkan waken suya da riɗi ne kuma da gyaɗa. Sa, Alhaji Matawalle shine babban amini na Alhaji Ibrahim Dinawa. To, Alhaji Matawalle sau biyu ana samun shi da safaran muggan ƙwayoyi. Sa, Musa wanda aka kashe na farko shine babban yaron Matawalle, domin shine ma wanda yake ba shi kaya ya sayar mashi.
Gaskiya ne, no smoke without fire.
Sa, Musa yana harkar magani, shi kuma Matawalle dila ne na miyagun ƙwayoyi. Kaga kuma Habibu direba ne, shine wadda yake tuƙi a gidan Dinawa. So, sa, ina gani a tsakanin Dinawa da Matawalle akwai relationship mai ƙarfi. To kaga kenan zai zama a wannan kashe-kashen da ake yi dole da sanin ɗaya a cikinsu. Sa, ni ina gani mu gayyaci Matawalle domin ya amsa mana wasu tambayoyi.
Ba Matawalle za mu gayyata ba, mu ƙara bincike akan Dinawa, kasancewa an kashe Habibu yana jan motarsa.
Sa, observation, ni ina so mu same shi a gida, ba sai mun gayyace shi ba.
Okay, it's in order.
Daga Allah. Ya fama ya ɗawainiya?
Lafiya ƙalau, Matawalle.
Madalla, harkoki.
Alhamdulillah.
Jiya na shigo. Shine Hajiya take bani labarin cewa Zaliha ta dawo daga makaranta, sai na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo in tabbatar da shin zancen gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Haka ne.
To, kai wani mataki ka ɗauka a kai?
Babu, ni ba wani matakin da na ɗauka. Kawai dai ni dama karatun ba damuna yayi ba. Na fi son tarbiyyarta fiye da komai.
Alhaji Ibrahim, kana dab da shiga wani yanayi wanda nan gaba kaɗan zai iya hana ka bacci.
Kamar yaya?
Abin da nake so gane, yarinya ta zo gabar gama karatunta. Sannan kuma ka zo kana tunanin za ka datse ta ka ta ƙarasa karatun nan. Me aka yi kenan? Saboda wani fasiki yana so ya ɓata mata tarbiyya, ka gagara ɗaukar mataki. Ka san muhimmancin karatu a wannan zamanin kuwa?
Duk muhimmancinsa bai fiye muhimmancin tarbiyyar 'yata ba. Ka dubi gidan nan, ina da irinsu sun fi 10. Kai, barin maka irin taku ta 'yan boko. Yaushe zan cinye wannan dukiyar tawa har in tsaya jiran taimakon Zaliha da salarinta? Ai tafiya ta yi nisa wadda ba zan iya gane ɗanɗanon gishiri da suga akan harce na ba.
Dinawa, ina so ka faɗa tunaninka, kada ka zauna ka yi tunaninku irin na 'yan kasuwa. Duniya ta canza yanzu.
Kar ka damu, rayuwata da ta ɗiyata duk suna hannun Allah ne, kuma na jingina shi zuwa gare shi.
Duk da haka mu samu da yarinya ta kammala karatunta, shi ko lakcaran mu je mu ɗauki mataki a kansa.
Nashi ne ya fito fili, kasan ko daga cikin ɗalibai 'yan uwanta suna kai mata hari da sauran malamai.
Dinawa, na san ka tun muna yara, idan ba ka son abu kana dogewa a kansa.
Mu je, ki daina kallo na in kina fata. Shi za ki dinga kallo. Mu je, action.
Ki haƙuri, ba zan iya baki belin Sa'id ba.
Na gaya maka ba yin kaina ba ne, oga ne ya ce ka bani belinsa.
To shi ogan bai san laifin da ya aikata ba ne?
In ya sani fa.
Yunkurin kashe malamin sa fa yayi.
Ai yunƙuri kace bai aikata ba.
Mu yanzu mun gama tattara komai kuma kotu za mu tura.
Hannu ne ya rubuta, hannun sai ya goge ko ya gyara.
Ke ce baki san doka ba kike ganin wannan abin da ya aikata a matsayin laifi sako-sako. Da mun gama tattara komai mun tura shi kotu da za ki gane.
Wai ya za yi a ce mutumin Sayid shine mutumin farkon da muke zargin ya kashe Dr. Okasha, kuma a zo a ce an bar shi ya tafi? Ke Safina, wace saraba kike da shi game ga binciken nan? Mu gan shi.
A ranka ya daɗe, na tabbatar da Sa'id ya bar hannun 'yan sanda ranar Talata 6 ga wata da misalin ƙarfe 1 na ranar. Sa'an nan Sa'id ya shiga makaranta da misalin ƙarfe 3 na wannan ranar. An kashe Dr. Okasha da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar. Sannan an ga fitan Sa'id daga cikin makaranta da misalin ƙarfe 5:40 na ranar.
Sa'id ɗalibi na Gombe State University. Bincike ya nuna Sa'id yana nema da Zaliha, wanda shine kawo sanadiyar rabonta da makaranta. Sa'id ya ci alwashin matuƙar Zaliha ta bar makaranta sanadin Dakto, to zai kashe shi.
Sa, ina ganin gara mu tura DPO da ya saki Sa'id ya sa garanton ya dawo da shi. In ya so daga nan sai mu je mu karɓe shi.
Kuna ganin hakan zai fi sauƙi kenan?
Hakan zai fi.
It's alright. Sai abin da ya kamata ko?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na wuni.
Lafiya, lafiya ya gida. Ya jama'a lafiya. Masha Allah.
Dama babana ne can yanzu ne za mu mata magana.
To, abin da aka magana abin da ya kai.
Ya faɗa mu.
Ok, to shi kenan. To ka je ka same ta tana falo.
To shi
kenan. Eh, yawa.
Sunana ASP Sale daga jami'in bincike na farin kaya daga Investigative Crime Department. Ina tare da abokiyar aiki na
Corporal Amina Usman.
Na ko lafiya?
Lafiya kalau, mun zo ne mu maka 'yan takaitattun tambayoyi dangane da mutuwan direbanka.
Sai dai kuma ba na amsa tambayoyin da suka shafi bincike lauya na bayana.
Kar ka damu, ba wasu tsawaitattun tambayoyi za mu yi maka ba.
To amma da sharaɗi, duk tambayar da ta mini zafi ba zan amsa muku ita ba. Kun amince?
Alhaji, wannan ba damuwa.
Ina jinka.
Ko za mu iya sanin cikakken sunanka da sana'arka?
Ni sunana Ibrahim Dinawa, ana ce da ni Alhaji Ibrahim Dinawa. Gidan kasuwa ne.
Mai saya tsakanin jiha da jiha da kuma ƙasa da ƙasa.
Alhaji Ibrahim Dinawa, ko za ka iya ba mu labari a taƙaice dangane da mutuwar direban Habibu?
Habibu yana ɗaya daga cikin direbobina, kuma gaskiya Habibu yana da riƙon amana don bai da wasa.
Shin akwai wani da ba sa jituwa da Habibu daga cikin direbobinka?
Gaskiya babu. Bayan rasuwar Habibu, na yi ƙoƙarin in tara direbobin don in yi bincike in ga ko akwai wani wadda rashin alaƙa ake tsakaninsu, ban samu ba.
Ko kana da masaniyan kisan ɗauki ɗaiɗai da shi makashin Habibu yake ma abokan shi Habibu?
Bayan mutuwar Habibu, na sami labarin makashin yadda ke bin su ɗaya bayan ɗaya yana kashewa.
Ko akwai wata alaƙa da ka sani a tsakanin abokan Habibu?
Ban da wata masaniya.
Menene alaƙarka da Alhaji Matawalle?
Alhaji Matawalle abokina ne tun muna yara.
Wani lokaci hukuma ta tuhumi Alhaji Matawalle da safarar miyagun ƙwayoyi. Ko akwai wani ƙarin haske da za ka yi mana a kai?
Zai fi kyau ku same shi ya amsa muku wannan tambayar da kansa.
Alhaji Ibrahim.
Dakata, ba zan sake amsa muku kowace tambaya ba matuƙar lauya na baya nan.
To mun gode da damar da ka ba mu, da fatan idan bincike ya sake biyowa za ka ba mu haɗin kai.
Wannan babu damuwa.
To shikenan, mu za mu koma.
Ok.
A Malam Sani, babu wani mutum da ka sani suke takun saka kenan?
Gaskiya ban sani ba.
Shi marigayi Musa yana da wata budurwa da ka sani ne ko kuma?
Gaskiya ban sani ba.
Malam Sani, a daren da Musa ya rasa ransa, akwai wani mutum da ka sani sun samu saɓani ne?
Gaskiya babu, amma a daren mai gidansa ya kira shi a waya don suna magana tsawa-tsawa kamar faɗa ma abin ya kasance.
Ko za ka iya tuna min wani magana da suka yi fatani haka?
A cikin kuma maganganun marigayi ya fi mai da hankali akan ya haƙura da wannan harka.
Wace irin harka kenan?
Wannan ne ban sani ba.
Malam Sani, wace shaida za ka yi bayarwa a kan shi dangane da harkar miyagun ƙwayoyi da yake?
Ba wai don mu ko a nan ma muna sirwa kafin hukuma ta dakatar da mu.
Malam Sani, Musa aka fara kashewa da Abubakar da kuma Habibu. Shin ka taɓa ganin su a tare ne?
Eh to, Abubakar ɗan trader ne. So da dawa ya kawo kaya ya zo shi ya sauke, kuma so da dawa kan ɗauka ya fitar shi, amma ban san kayan menene ba.
Me yasa baka sani ba?
Saboda in ya kawo kaya ba a kira na sauke, sannan kuma in zai fita da kaya ba a kira na loda.
Shin shi Habibu fa?
So da yawa Habibu yakan kawo mana kaya, sannan kuma so da yawa kan ɗauka ya fitar shi.
Shin Man Sani, ka taɓa sa hankali kaga irin kayan da Habibu yake kawowa ko ake fita da su?
Gaskiya ban taɓa kula ba.
Ko me dalili?
Saboda ni yaro ne, abin da aka umarce ni shi nake.
Ko kana da masaniya akan abokinsu Lawan da yake makaranta?
Eh to, shi ɗin kan kafin mutuwan marigayi ma ya kai wata 3 bai zo ba.
Amma a baya yana zuwa ne?
Eh, yana zuwa.
Shin shi idan ya zo me yake yi?
Eh, yana zuwa da mota mai lambar gidan gwamnati, amma in ya zo shi keɓewa suke da oga, ya karɓa abin da zai karɓa ya tafi.
Alright. Mun gode da haɗin kai da ka ba mu. Zan so in bincike dawo da kai ka ba mu haɗin kai.
A ina muka tsaya ne jiya? To, bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابهات ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ana bugawa, je ka duba mana.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ya yara?
Alhamdulillah. Ina jin ka.
Eh, dama ɗan makarantar su Zaliha ne, muna karatu tare da ita a Kwami State University. So sai na ɗan rabe da ganin ta kwana biyu, shine na ce to bari in ɗan biyo gida in zo in ji me ke faruwa, saboda wasu har sun ma fara jarrabawa a school ɗin namu, wasu department.
To, ita bata gaya muku dalilin barinta makaranta ba?
Eh, ta dai ɗan taɓa faɗa min cewa akwai wani lecturer da yake ɗan barazana haka ga tarbiyyar ta, zan ce ko in ce rayuwar ta ma duka.
To, shi wannan dalilin kaɗai bai isa a ce ta bar makaranta ba?
Ai wai gani na da yake shekarar ƙarshe ne wajen gamawa.
Ai ko aikin take yi, wani ya barazana da tarbiyyanta za ta bar shi, ballantana makaranta. Shin tukun kai ɗin me ɗinta ne?
Ni abokinta ne, abokin karatunta.
Okay. Hello. Eh, ina jiran ki a waje. Shin addinin Musulunci ya yarda cewa kai abokanta da mace?
Maryam, fito!
Ke kin san wannan?
Eh, na san shi. Abokin karatu na ne.
Me alaƙar ki da shi?
Ba komai.
Kai me alaƙar ka da ita?
Kawai colleagues ina ce. Abokiyata.
Ok, to ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata. In ya so in mijinta ya ga daman za ta koma sai ya koma.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nufar wasu da ita?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta?
Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Hello? Ya kuna ina? Ok, to ba damuwa, ina nan inda kuka ce in jira ku nan. Ok, to shikenan ma kawai bari in taho sai mu haɗu da ku a hanya. Ta ina kuka biyo ni? Ok, na gane, ga nan mu haɗu. Yawa.
Ya na ganki ke ɗaya? Ina kwalba take?
Ta ɗan je tana wani abu ne, amma da zaran mun bar nan za mu je mu same ta, ka gane ai.
Ok, shikenan ba damuwa. Amma kin san ya kamata mu hanzarta saboda kin san da zafi zafi akan daki ƙarfi ko?
Kuma fa haka ne nawa. Kawai mu zuba.
Amma kin san na ji daɗin nasarar nan da muka yi cikin sauƙi?
Ai na ga alama tun da na ga kina ta murna, kina ta farin ciki. Yau za a kwana ana shagali.
Ke da kika san komai?
Ok, to yanzu me rage?
Jafar, shi za mu mayar abin farautar mu. Gadan-gadan.
Haka ne.
Me yasa kake son haɗa kai da mu?
Saboda ina da manufa irin naku.
Baka san mu ba. Ta yaya aka yi kake son haɗa kai da mu?
Idan dai manufar ku ɗaya da Jafar, to manufar mu ɗaya.
Jafar.
Jafar.
Ƙwarai kuwa, Jafar.
Dama wannan shine Jafar?
Kuma kun san shi ne?
Ba mu san shi ba, amma mun san aikin shi.
Kai ka san inda yake da zama ne?
A'a, amma dai zan sani.
To lallai ina so ka sani.
Ah.
Haba gargaɗi, bai kamata ka ringa yi min dariya ba. Yau baka ganni ba abin da na ɗora ba. Ai ban zubo kayan da za a yi min dariya ba.
Kana ji na?
Gargaɗi, duk duniyan nan ba wanda ya kai ni sanin ka in ka cire malam da ya mana sanadin zuwa garin nan. Amma akwai abubuwan da ni rufe ni kake. Da ka ba mutum kifi fa ba gwara ka koya ma inda ma fa ake kamo kifin fa.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, zan neme ka. A gane? Kar ka yi sauri tukunna.
Kake saitawa. Babu wani abu, na san ka akwai na sa hula. Dole akwai wani abu da kake amfani da ƙwaƙwalwarka, ta nan ne kai mun nisa har kake tsakurowa ka bani ba na iya danƙowa da kaina.
Kana ji na? Akwai mission ɗin da nake haɗa. Ina so idan komai ya zama ready zan neme ka mu sata. A gane ai. Saboda haka kawai ka saurare ni kawai.
Ni kuma in Allah ya yarda zan ringa jan waradin lahu.
Yawwa.
Ba wanda ya isa ya ma wani abu.
Ni ta tafiya.
Ya yi ƙiba, ya tara kafaɗa, amma mu muna nan alkur'anin nan dai shi muka riƙe. Wallahi ko muna gida malamai sun ci ka. Addu'a, addu'a.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, Jafar.
Amma kina ga ya kamata mu yarda da shi kuwa?
Jafar, Jafar, Jafar.
Da mun yarda da shi, da bamu yarda da shi ba, wajibi ne mu yi aiki da shi.
Jafar, Jafar, Jafar.
Menene dalilin yin hakan to a gare mu?
Amfanin hakan shine mu yi amfani da shi domin cimma burinmu. Don shi kaɗai ne zai iya bamu dukkanin wani jawabi akan Jafar.
Haka ne. Amma fa kar ya zaga ya karɓi aiki a kanmu.
Idan ya aikata hakan, za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba. Wallahi, wallahi, wallahi ido na idan Jafar sai na ga bayansa. Wannan marin da ya min wallahi sai yayi nadama.
Tabbas bai kamata a ƙyale shi ba. Ya kamata mu je mu neme shi duk inda yake domin mu mai hukunci.
Ke dai ki sa ido ki gani. Za ki ga yadda zan yi da shi. Yanzu kawai mu jira zuwan Isa domin mu ji sakamako.
Shikenan, kawai mu ci gaba da spaya.
Spaya ta kawai.
Ina kwalwa, ya na ganki da?
Na ɗan je wani waje ne, amma muna barin nan zamu je Musa.
An ce da zafi zafi akan da ki ƙarfe ba.
Maganar ka dutse.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba. Komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba. Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari, hankali ke kai idanuwa su.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, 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 Jafar.
Ya kamata ku gaya min dalilin da ya sa kuka tsayar da ni. Saboda ina da abubuwan yi da yawa.
Saurin me kake yi? Kai da zaka bakunci lahira.
Ya kamata a ce ka nemi jinkiri.
Ni ne zan muku jinkiri?
Kun fa san ba mu da lokaci.
Jafar, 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 oh Jafar, Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.